ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Yau muna Lahadi, wato 3 ga watan Ramadan, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da yau muna 26 ga watan 4 shekara ta 2020. A lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan, makaranta Alƙur'ani wacce muke ƙoƙari musan ma'anonin Alƙur'ani, bayan sanin su kuma muke roƙon Allah ya azurta mu da aiki da shi. A karatunmu jiya mun tsaya cikin Suratul An'am, mun tsaya kan aya ta 95, a yau za mu ɗora a aya ta 94, yau za mu ɗora kan aya ta 95. Wannan sura, kamar da muke magana, sura ce da take ta bayani kan rububiyya ta Ubangiji, nuna shi ne Allah, shi ne Ubangiji mahalicci, kuma shi kadai za a bauta ma. Na mai Allah ya ce, alramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Lallai Allah shi ne wanda ke tsaga ƙwaya, wacce take ƙwaya a ko kuma ƙwallo. Alhab ita ce ƙwaya kamar ƙwayar dawa, ƙwayar gero, ƙwayar shinkafa. To Allah shi ke tsaga ta in an saka ta cikin ƙasa ta fito da tsiro. Sannan kuma can in ta girma kuma haka nan shi ke tsaga wato zangarniyarta ta fitar da ƙwayo. Wannawa, Allah shi ke tsaga wato ƙwallo irin na dabino da ƙwallo irin na mangwaro da sauran waɗannan kayan marmari. To duk Allah shi ke tsaga su daga cikin yadda suke, Allah ya sake fitar da su su zama bishiya, sannan kuma su sake fitar da 'ya'ya. Shi yasa sai Allah ya ce yukhrijul hayya minal mayyiti. Allah shi ke fitar da rayayye daga cikin matacce, wa mukhrijul mayyiti minal hayy, kuma shi ne wanda ke fitar da matacce daga cikin rayayye. Zalikum Allah, wancan mai waɗancan ayyuka shine Allah, domin ayyuka ne na Rabbu, rububiyarsa ce, ba wanda ya isa ya yi su. Duk wani abu da ake bauta ma baya halitta, baya fitar da ƙwaya, baya duk waɗannan abubuwa, aiki ne na Allah. Shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke fitar da raye daga matacce ko matacce daga raye. Sai Allah ya ce zalikumullah, wancan fa shine Allah. Fa anna tufakun, ta yaya ake bauɗar da ku, ake karkatar da ku ga barin bin hanyar gaskiya? Ga yanda za ku gane Allah shine Allah, ku bauta mai shi kaɗai, amma sai a karkatar da ku. Faliqul isbahi, Allah shi ne wato ainihin wanda yake sanya wa safiya ta fito da haskenta, shine faliqul isba, yake tsago da hasken safiya daga duhun dare. Wa ja'ala laila sakanan, Allah shi ke sanya dare ya zama lokacin shiru, lokacin natsuwa kenan, shine sakanan. Wa shamsa wal qamara husbana, kuma Allah shine wanda ya sanya rana da wata su zan wato ababen lissafi. Yau a ce rana kaza, yau wata kaza, wannan duka aiki ne na Allah, rububiyarsa ce. Zalika taqdirul azizul alim. Wancanan ka ayyuka da aka faɗa maka duka taqdirul azizi, ƙaddarawar mabuwayi ne, shine Allah, sannan kuma al'alimu, masani. Wannan aya in muka duba za mu ga Allah Maɗaukaki yana ba mu labarin yadda yake halittarsa, hatta halitta ta abin da muke ci na abinci, ƙwayu kenan. A nan wurin farko Allah ya nuna mana duk wasu kayan marmari, thimar ko kuma hubu, to Allah ne ke fitar mana da su, shi ke tsago su. In ka ɗauka hab na farko, inna Allah faliqul habbi, Allah shi ke tsaga ƙwaya in ka saka ta cikin ƙasa, Allah ke tsaga ta ta fito da bunƙunta. Ƙwabin nan ɗin ganyen yayo sama, can kuma jijiya ce ƙasa ta kama ƙasa. Wa ke yin wannan? Allah ne. Sannan kuma wannawa da ƙwallon dabino ko ƙwallon mangwaro, duk wani abu mai ƙwallo shi ma, to Allah ne ke tsaga shi a cikin ƙasa ya fitar da wannan wato abin nan ɗin nashi reshensa yayo sama, can kuma ƙasa ya jijiya. Wannan haka Allah yake don ya nuna mana wato ikonsa kenan. Duka wannan da ruwa Allah ke yi, ruwan da yake iri ɗaya amma ya fitar da waɗannan tsirrai wanda suke nau'i nau'i daban-daban. Za ka gansu wasu iri ɗaya amma kuma da bambanci wajen ɗanɗano da wajen abin sha, wasu zaƙi, wasu bauri, wasu hamami, haka suke. To sai Allah yake nuna mana ikonsa ne, yukhrijul hayya minal mayyiti, Allah ke fitar da rayayye daga cikin matacce, wa mukhrijul mayyita minal hayy, kuma ya fitar da matacce daga cikin rayayye. Malamai sun fassara daban-daban kan wannan fassarar, kamar yadda can wata aya Allah ke cewa ayatul lahumul ardu almaitatu, wato yana daga cikin ayar Allah ƙasan nan matacciya wacce za ka ga ta bushe, kamar yanzu rayuwar da muke rani ƙandagau, ƙasa a bushe. Sai Allah ya ce ahayainaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. To sai ka ga Allah ya raya ƙasa ta hanyar ruwan sama da za a saukar. Bayan an saukar ta rayu, Allah ya ce akhrajna minha habban, sai mu fitar da ƙwaya daga cikin wannan ruwan. Ka ga ƙasa ta fitar da tsirrai duka, an yi shuka, duk abin da mutane ke ci da wanda dabbobi ke ci. Sai Allah ya ce faminhu ya'kulun, daga cikin wannan tsiro ɗin kuke ci. Yau duk shinkafar da ake ci da alkama da waye da masara da gero da dawa, dukkansu daga wannan ruwan da ake saukarwa kuma daga abin da ƙasa take fitarwa ne. To wajen cewa Allah na fitar da ainihin raye daga cikin matacce, malamai sun yi fassara daban-daban, amma kusan duk ma'ana ɗaya take komawa. Akwai inda aka fassara cewa yukhruju dajajata min al-baydati wa aksihi, Allah yana fitar da kaza daga cikin ƙwai. Kaga kaza rayayya ce daga cikin ƙwai wanda yake kace matacce, ko kuma a fitar da ƙwai daga cikin kaza. Wasu malaman suka ce yukhrujul waladu salih min al-fajiri wa aksuhu, Allah yana fitar da ɗa nagari salihi daga mutumin da yake fajiri. Kaga baban nasa ko iyayen ga yadda suke babu da kyau, amma sai ga Allah ya fitar da ɗa nagari ƙarƙashin su. Ko kuma ka ga ɗa iyaye nagari kuma sai ka ga sun samar da ɗa shi kuma wanda yake lalatacce. Hakanan da wasu waɗannan dai na fassara da aka yi daban-daban wanda malamai suka yi cewa ainihin haka Allah ke fitar da abubuwa kishiyoyin juna, kamar yadda dare Allah ke fito da shi daga ainihin haske, a fito da shi daga duhun dare. Kaga da haske da duhu kishiyoyin juna ne. To haka an yi fassara daban-daban, malamai sun ma wurin fassara daban-daban, wanda dukkan su dai sun ce ma'anar tana komawa ɗaya ne: fitar da rayayye daga matacce ko matacce daga rayayye, ko kuma dawa a sa ta busasshiya cikin ƙasa sai kuma ta fita ta zama rayayya kenan, sannan kuma ta fitar da zangarniya a sami amfani. To duk dai ana so a nuna mana rububiya ne na Ubangiji, babu mai yin wannan sai Allah. Allah shi ke yi, wanda shi ne yake kuma wato fitar da haske Na safiya daga cikin duhun dare. Sannan Allah ya sanya dare ya zama sakanan, wato lokacin hutu, kamar yadda Allah yake faɗi cewa waje alna laila libasa waje alna nahara ma'asha waje alna naumakum subata. To kaga lokacin dare lokaci ne na hutu. Da dare an sa shi kamar lokaci ne na sutura, lokaci ne na shiru, kowa zai koma ya aje gajiyarsa. To haka Allah kan yi wadan ya nuna mana shine Rabbu, shine Khaliqu, shine kuma Mudabbiru. Inda aka ce ja'alal laila sakanan sajiyan kenan, wato muzliman, haka aka sanya dare. A wata aka ce yughshi lailan nahara lubuhu hasisa. Allah yakan sanya dare wato ya rufe yini, yana neman sa da gaugawa. Idan dare ya zo yadda yake rufewa ba kamar da an ɗauke mana wutan NEPA ba ne, kawai kuna cikin haske sai ka ga ɗef. A'a, shi dare duhu in zai zo a hankali yake zuwa sai ya rufe. Haka safiya in za ta zo a hankali za ta yi ta zuwa, ba kamar da wutar NEPA za ta zo fau ta kashe ido ba, haka hasken rana zai zo. Wannan duk Allah yana nuna mana ne ikonsa, shi yasa ma yake rantsuwa da su wa duha wal laili idza saja. Allah ke rantsuwa da wato ainihin wayewar gari lokacin walha kenan, da kuma dare idan ya rufe da duhunsa. A wani wurin ya ce wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla. Dare yayin da ya lulluɓe da duhunsa, da kuma rana yayin da ita kuma ta yi tajalli ta fito gari ya waye, lokacin da kowa kuma zai tafi neman abinci. Wannan fassara inda aka ce wa shamsa wal qamara husbanan, dare wato rana da wata dukkansu Allah ya sanya su ababen lissafi, suna gudana ne gwargwadon iko na Ubangiji, ba sa canzawa daga yadda Allah ya tsara su, kuma ba sa cin karo da juna, ba sa saba yadda Allah ya tsara su. Shi yasa wata ayar can cikin surat Yasin ko cikin surat Yunus Allah ke cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Allah shine wanda ya sanya rana ta zama haske a gare ku, ga ta nan haskenta yana amfanar Allah kaɗai ya san amfanuwar da ake da wannan hasken, ya amfanar da jiki da lafiya ta jiki. Wasu tsiran in ba rana ba za su yi ba. Sannan sai kuma ya sanya wal qamara nuran, shi kuma wata aka sanya shi haske. Duk haske muke cewa da ya da nur, amma da bambanci. Ko malaman kimiyya su sun san da bambancin hasken wata daban, hasken rana daban, ko kowane kuma da amfaninsa wajen halittu da tsirrai. Allah ya ce wa qaddarahu manazila, ya sanya shi wata ɗin ko rana ɗin kowane yana da manzila tashi. Yanzu za ka ga rana titunan da take bi kullum in ta hudo inda ta biyo yau gobe ba nan za ta bi ba. Haka shi yasa wani bin za ka ganta ta gefen kudu, wani bin tsakiya, wani lokacin ta arewa za ka ga take bi. Haka aka sa ma kowace manazil. Haka shi ma wata ɗin kowane yana da manazil nashi. Allah yake gaya mana lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allah Maɗaukaki nuna mana cewa bai kamata a ce rana ta riski wata ba, ko kuma shi watan ya riske ta, kowane yana tafiya ne cikin falakinsa yake ninkaya. Shi yasa lokacin da ake kusufi kaji ana yawo ana cewa wai rana saki wata, wannan kuskure ne. Ai Allah shi ke tafi da kowane, kuma rana ba ita ta riƙe wata ba, balle a ce ta sake shi. Cewa aka yin an ga kusufi a maza a zabura a je a yi sallah, kuma annabi ya koya yadda za a yi sallar, amma ba cewa za a yi ta rana saki wata ko kuma wata saki rana ba, ba a faɗin wannan. Kowane yana gudana a kan falakinsa. Wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri. Allah ya ce rana da wata da tauraro dukkan su taurari ababen horewa ne da umarnin Ubangiji. Haka ga sanan tun da Allah ya halicce su suke gudana gwargwadon ikonsa. Baka cewa jiya sun gaji, yau ba su fito ba, gobe za su huta kullum. Wannan ya isa ka san Allah shine Allah. Allah yana faɗa mana halittun nan nasa ba don mu ji ba kawai mu wuce, don mu sa ibira, mu sa abin lura. Mai wannan halittar wani na iya irin su ne? Bai babu mai iyawa. Mu duba ko lokacin da aka yi ainihin munazara, wanda ya ce yana rayawa yana kashewa, aka ce to yanzu ga rana ta hudo daga mahudarta, kai ka fito da ita daga mafaɗarta. Daga nan fa buhitar ladhi kafa, ya rasa yadda zai yi. Dan kaga kenan Allah kaɗai shi ke wannan. To mai waɗannan abubuwa kuma shi ya cancanta a bauta masa.
Malamai na tafsiri, Ibn Kasir yake cewa galibi in kaga Allah ya faɗi rana da wata da irin su dare da yini, to sai kaga ya cika wannan ayar da faɗin cewa zalika taqdirul azizul alim. Ga cikin nan Suratul An'am mun ji haka nan, can cikin Suratul Yasin an faɗi irin wannan: wa ayatul lahumul lailu naslahu minhu an-nahara fa idha hum muzlimun wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Nan ma sai Allah ya faɗi haka, zalika taqdirul azizul alim. Can ma cikin Suratul Fussilat, nan ma da aka faɗi, Allah ya ce wa zayyana sama ad-dunya bi masabiha wa hifza, sai Allah ya ce zalika taqdirul azizul alim. Me yasa da ake ta kawo wannan zalika taqdirul azizul alim? Wannan kaddarawa ce ta Ubangijinka al-azizu gagarabadau, al-alimu masani, wanda shi yake tsara kayansa, yake tafi da su, halittarsa ce, gudanarwarsa ce, mulkinsa ne, ikonsa ne. Allahu akbar. Allah ka ba mu ikon mu san Allah, mu san shi ya cancanta mu bauta ma, ko mu ji tsoronsa, mu yi abin da ya ce mu yi, mu nisanci abin da ya hana mu. Me Allah ya ce?
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce wa huwa allazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha. Allah har wa yau shine wanda ya sanya muku taurari domin ku shiryu da su, wato ku zama kun sami ababen da za ku kalla ku gane ina ne hanyar gida, a'a ina alƙibla take, fi zulumatil barri, a cikin dufai na tudu in kuna tafiya a ban ƙasa, wal bahari, in kuma kuna tafiya cikin teku, kun kasa gane ina alƙibla, ina za ku dosa, to wanda kuke in kuka kalli taurari, wanda suke da ilimin taurari za su iya gane ga inda alƙibla take, domin su taurari ɗin Allah ya sanya su ne litatadu. Shi yasa ya zo wato ainihin magabata suke cewa wato man itaqada fi hadhihi an-nujum ghairu thalathin faqad akhta'a. Duk wanda ya ƙudurci abu wato ainihin ba abubuwa uku ba dangane da taurari yayi kuskure. Wa kadhaba ala Allahi subhana, kuma yayi ma Allah ƙarya. Shine anna Allah ja'alaha zinatan lis-sama. Su taurari Allah ya sanya su su zama ƙawa ga sama, kamar yadda wasu ayoyi suka zo da wannan, wato wa zayyana sama a duniya bi masabiha, mun ƙawata saman nan tamu ta duniya, in ji Allah, da taurari, su ne masabi, fitilu kenan. Sannan wa rujuman lishayatin, aka sanya su kuma ababen jifan shaiɗanu. Idan shaiɗan ya tafi zai sato ji, to sai a sa tauraro a sakai da wuta ya sai ya je ya kashe shi. Sannan wa yuhtada biha fi zulumatil badi wal bahar, kuma ana samun shiriya da su a cikin dufai na tudu ko kuma dufai na teku. Wannan kaga abubuwa uku kenan da magabata suke cewa duk sadda wani zai ce zai amfani da taurari ko ya ƙudurce wani abu tattare da su ba wannan ba, to ya yi kuskure. Shi yasa ilimin taurari malamai suke cewa iri biyu ne. Akwai ilimin taurari wanda ake na hasashe, waye wanda ake a ce wato an yi forecasting ɗin, ana sa rai yau, ana hasashe za a yi zafi ya kai digiri kaza, sannan ana hasashen za a yi ruwa, ana hasashen a'a za a yi sanyi, a'a duk wannan hasashe-hasashen wani abu ne da ake karantawa na ilimi da Allah ke bayarwa ta ilimin yanayi na falaki da sauransu. Wannan duka ilimi ne ya halatta, kuma in shi musulmi ya yi shi, to in ya ce ana hasashen za a yi kaza, to sai ya ce in Allah ya so. In musulmi ya je karanta wannan ilimin, shi kafiri bai san Allah ba, sai ya ce kawai yau ana hasashen za a yi zafi wanda ya kai kaza, haka nan yau ana sa rai za a yi ruwa, shi ya tsaya iya. Amma shi musulmi in ya karanta ilimin sai ya ce ana sa ran yau za a yi ruwa ko kuma za a yi sanyi ya kai kaza, amma in Allah ya so. Saboda ababa ne da Allah ya sa bisa wasu abubuwa na ilimi akan iya hararo su, amma babu tabbas, ta yiwu a ga abin kuma ya saba da abin da Allah ya tsara. Kaga an ce za a yi sanyin ba a yi sanyin ba, a ce a bana za a yawan ruwa kuma ba a yawan ruwan ba, a bana za a yi fari ba za a rasa ruwa kuma a sami ruwan. Shi yasa Wannan ɓangare ba laifi ba ne dangane da wannan ilimi ɗin. Hakanan wannan ɓangaren da muka karanta na cewa mutum yana da ilimin taurari, ya san manazil nasu, ya iya gane cewa yau rana za ta hudo lokaci kaza, yau za a sha ruwa lokaci kaza, yau za a yi magariba kaza, gobe za ta hudo kaza. Duk wannan ilimi ne na falaki, ana iya gano shi ƙarƙashin wannan kuma ba laifi ba ne. Amma ilimin da za a jingina shi ga shi tauraron, kamar a zo a ce wato ainihin wannan yanzu idan kai aure cikin tauraro kaza za a sami matsala a auren, in kai aure cikin wata kaza yana da zafi za a sami matsala, amma a wata kaza in kai shi ne zai dace saboda wannan watan, ko kuma cikin tauraro na kaza. Wannan ka jingina ma tauraro yi kenan ko kuma rashin yi. Wannan ilimin shi haramun ne kuma bai dace ba. Kar ka taɓa jingina ma wani tauraro ko wata ka ce shi ne mai yin kaza, in an kaza kaza zai faru. Ƙarƙashinsa ne wanda suke wato buga taurari su ce sun san me za a yi gobe, sannan dabba ka ta ɓata ka yi nan wajen waje tana nan. Kaga da awar gaibi ne wannan, ba daidai ba ne, gaba ɗaya halaka ne. Shi yasa magabata suka ce wancan kaɗai za a yarda da shi. Na me Allah ya ce sai wato ƙarshe sai Allah ya ce qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Haƙiƙa mukan rarrabe ayoyi mu bayanin su dalla dalla ƙarara, amma ga mutane wanda suke ya'lamuna, ma'anar shi ya'qiluna wa yarifuna al-haqqa wa yatajannabuna al-batil. Su ne mutanen da suke hankalta su san gaskiya su bi ta, kuma su san ƙarya su nisance ta. Za mu ga ayoyi ne guda uku, kowace da abin da ta cika ƙarshenta. A nan an ce wato qad fassalna al-ayati liqaumin wato ya'lamuna. Me Allah ya ci gaba?
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Na'am, Allah ya ce huwa allazi ansha'akum min nafsin wahidatin. Allah shine ya samar da ku daga rai ƙwaya ɗaya, ita ce Adam alaihi salam. A nan abin da aka nuna mana kenan. A wata sura aka ce ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kaga a can aka ƙara bayani kenan a cikin suratul Nisa aya ta 1. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, ita ce ran nan ta Annabi Adam. Sai Allah ya faɗaɗa bayani ya ce wa khalaqa minha zawjaha, sannan ya halitta mata matatta, ita ce Hawwa'u kenan. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, daga gare su kuma Allah ya yaɗa maza da mata na halittu a ban ƙasa a wannan duniyar tamu yau yadda muke gani. Allah kaɗai ya san adadin 'ya'yan Adam a duniya, sai dai a ƙiyasi a ce an kai miliyan kaza waye kaza, amma Allah shi kaɗai ya sani. To irin sa ne a nan Allah ya gaya mana shi ya samar da ku daga rai ɗaya, wa mustaqarrun wa mustauda. Daga nan kuma akwai wato wanda yake sai kuma aka sanya halittar ku a wata matabbata, fa mustaqarrun, sai ya zama an sanya kuma ci gaba da samar da ku a matabbata da za a aje ku, wa mustauda, da wata ma'ajiya kuma inda za a aje ku. Malaman tafsiri sun ta kai kawo mai ake nufi da wannan mustaqarra sannan da kuma mustauda. Suka ce mustaqarra ita ce mahaifa, sai aka sanya matabbata inda ƙwayar wato ainihin ko ƙwan mace zai taho ya zauna, shine mahaifa. Sannan mustauda inda za a aje shi kuma ɗigon mani na ɗa namiji, shi kuma mustauda shine al'aslab, daga sulbinsa, wato karan karmansa kenan, wanda ayoyi haka suka nuna da aka ce ainihin wato a can cikin suratul Tariq ko me aka ce? Ya khruju min bayni sulbi wat tara'ib. Shi mani yana fita ne tsakanin wato ainihin sulbi, wannan ƙashi na baya, da kuma tara'ib shine karan karma wato na ita ya mace kenan. To wannan ana so a nuna mana dai bayan halittar Adam, to daga nan kuma Aka halitta Hawwa'u, to sai kuma aka sanya ɗan adam inda ake aje halittarsa. Na farko ita ce mahaifa, nan ne ake aje shi yi kwanakin da zai yi, sannan kuma shi in an tashi haɗa ƙwan mace da kuma maniyin namiji, to sai shi kuma ya taho daga inda zai taho. Malamai masu bincike a ɓangaren wasu ce daga ina shi mani yake ne, wai daga ƙwaƙwalwa yake ko daga a'a karan karma na ƙirji zuwa can baya ɗin, ko kuwa a daga maraina. To duk dai malamai wannan masu bincike can layin su ne, nan dai abin da Allah ya gaya mana cewa shi mani yana tahowa daga sulbi ɗin ne. Sannan kila yayin da zai taho akwai wasu na'urori da za su taimaka daga ƙwaƙwalwa, sannan kuma maraina su ma da abin da za su taimaka na tafasa shi da sauransu. Wallahu a'lam. A nan dai duk ana so a nuna mana Rabbu shine Rabbu. Allah shine fa mai halitta. Bayan an gama mana bayanin halitta ƙwaya da yadda ake fitar da ita, to an dawo ana nuna mu karan kanmu ya aka samar da mu. An fahimta da kyau. Nan ma sai Allah ya ce qad fassalnal ayati liqaumin yafqahun. Haƙiƙa mun fayyace ayoyi ga mutane yafqahuna, wato wanda suke yafhamuna kenan, wa ya'yuna kalamallahi, wanda suke fahimtar zancen Allah. Kaga da an ce ya alamuna, sai kuma me yafqahuna. Wannan ayoyi haka suka taho, sai aya ta gaba mai aka ce?
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Allah dai shine wanda yake saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in, sai mu fitar da tsirrai na dukkan kowane abu bihi da shi wannan ruwa ɗin. Kaga dai Allah yana ta nuna mana rububiyar shi ne, huwallazi huwallazi, shike kaza shike kaza. Amma dan zalunci kuma sai a ɗauki haƙƙinsa na bauta a je a yi ma wani. Shi ne wanda yake saukar da ruwa daga sama. Allah ya ce sai mu fitar da shi ruwan na ba ta kulle shay'in, tsaron kowane irin abu tsiro da zai fita. Fa akhrajna minhu khadran, har wa yau bayan shi tsirai ɗin kuma sai mu sake fitar da wato khadran, kwarran ababa gaba ɗaya na bishiyoyi na tsirrai manya da ƙanana, sai mu sake fitarwa minhu daga gare shi, shi ruwa ɗin kenan, ko kuma daga shi na ba ɗin. Sannan nukhriju minhu habban mutarakiban, daga shi khadir abin da aka fita koren nan fatau ya girma, wani sai a fitar da masa da ƙwaya mutarakiban wanda ke hauhawar juna, kamar ka ce ƙwayar zangarniyar dawa ta girma ta yi sanda, can lokaci kuma sai ka ga an fitar da me zangarniya. Su ne ƙwayu kenan mutarakiban. Kaga wannan Allah ke wannan aiki. Wa minan nakhli min ɗal'iha, haka nan dabino shi ma, shi mu muke fitar da min ɗal'iha hudarsa qinwanun daniya, sai muke fitar masa da dodo wanda yake makusanci da ƙasa. Dabino in yayi, ba dabino irin namu na nan ba, in ka tafi irin Madina dabinon su daga ƙasa za ka tsinko 'ya'yan, wasu ma ƙasa sukewa kamar za su taɓa ƙasa dodon dabinon, saboda dama ƙanana ne ba girma suke ba suke yin 'ya'ya. Shi yasa malamai a nan ma suka ce shi ne mafi girman abincin mutanen Hijaz, dabino kenan da abin da za mu ji a nan gaba, wato inabi. To Allah ya ce shi ma wannan wa minan nakhli Min ɗal'iha qinwanun, shi ma daga dabino sai mu fitar masa da hudarsa, sai mu fitar da dodo na 'ya'yan shi kenan. Kaga dodon 'ya'yan dabino suna shan daban da zangarniyar gero ko ta dawa ko ta maiwa. To duk Allah ne ke wannan aikin. Allah ya ce wa jannatin min a'anabin, da kuma gonaki na inabai, za ka gansu su ma ga sunan sun haɗu sun yi dodo-dodo. Wa zaituna wa rummana, haka nan da zaitun da rumman, su ma haka duk za mu samar da su, mu fitar da su. Allah ya ce mushtabihan wa ghayra mutashabi, wasu za ka ga masu kama da juna kuma ba masu kama da juna ba. Ga sa ido ganyensu kamar iri ɗaya amma 'ya'yan daban-daban, ko ga su 'ya'yan kamar sun kama da juna amma in ka zo ka sha ka ji sai ka ji ɗanɗanon daban, wani zaƙi yake, wani barci yake, wani hamami yake, wani haka haka. Shi yasa Allah ya ce mushtabihan wa ghaira mutashabi, masu kama da juna kuma ba masu kama da juna ba wajen ɗanɗano kenan. Sai Allah ya ce unzuru ila samarihi idza athmara wa yan'i, ku kalla ku duba kallo na basira, ba kallo na kawai ka kalli 'ya'yan bishiya ba, ka sa idonka da hankalinka. Ya ce ila samarihi, zuwa ga 'ya'yansa, idza athmara, idan yayi 'ya'yan, wa yan'i, da lokacin da kuma ya nuna. Ka san in 'ya'yan suke kamar dabino sai da yake bauri yana kore ɗin nan bai nuna ba, za ka gan shi kore fatau. Haka nan mangwaro in ka je ta haɗa 'ya'yanta duk kwarra za ka gan su. Shi ne wannan iza asmara kenan. Sannan kuma ka je lokacin da ta nuna ka ganta jawur, wayan ɗin kenan. Ko dabinon shi ma ya nuna, da yana busur, shi ne mai bauri, sai ya zo ya zama wato ainihin yana balh, ya zama busur, sannan ya zo ya zama kuma ruɗab, ya nuna kenan lago. Ka ga dabino malam gwanin ban sha'awa gashi nan. Haka nan duka kayan marmari da Allah kan samar, to ana so ka kalli 'ya'yan ka sami mai wa'azi. Wai waye ne su suka yi kansu? Waye su? Allah ne ya yi, duk don su zama ni'ima a gare mu, don mu san wanda ya yi su to shi ya cancanta a bauta ma. Shi yasa ƙarshe sai Allah ya ce inna fi zalikum, ka duba aka ce inna fi zalikum, ko? Kaga ana nuna mana yadda al'amarin yake cikin waɗancanan ka halittu fa duk da aka lissafo mana, la'ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani. Kaga an ce ɗazu ya alamun yafqahun, nan kuma aka ce yu'minun, wanda suke imani kenan da Allah shine ya samar da waɗannan abubuwa. Saboda haka yusaddiquna bihi, sannan wa yattabi'una rusula, sai su gaskata abin da ya faɗa mana na Alƙur'ani da abin da manzansa ya zo da shi, kuma sai su bi manzanni wanda suke gane wannan halittu da Allah ya yi. Ba kawai ka kalle su shi kenan ba ka tsammanin akwai wani wa'azi cikinsu ba. Ana so in ka kalle su ka gode ma Allah. Ka duba tun lokacin jahiliya Allah yake goranta ma su wato ainihin kafirai a lokacin. Allah ya ce wa min samaratin nakhili wala anabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqa. Mutanen Makka ko kuma mutanen Hijaz, Allah ya ce daga 'ya'yan dabino da inabi kuke yi samar da sakaran, abin maye kenan, kuke wato ɗauka shi kusa. Kasan dabino aka tsima shi ya daɗe to yana zama giya. Shi ma inabi haka in ya daɗe yana iya zama giya. Kamar yadda mu ma mutanenmu in suka aje gero ko dawa suka tsima ta tsima ta tsima ta daɗe a ruwa, to aka zo aka niƙa ka sha fa buguwa za ka yi, giya ce, ita ce burkutu da maguzawa suke sha. To wani Allah yana mana irin amfanin su tun wancan lokaci, saboda haka aka ambata mana su a nan wurin. To kaga a nan in muka duba za mu ga irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana halittunsa, ya nuna mana kuma amfanin waɗannan abubuwa. Kaga me yasa a nan aka ware wato ainihin su waɗannan abubuwa aka faɗe su daban? Kaga cikin kayan da aka faɗi ɗin nan duk sun shiga ciki, amma sai aka sake ware su kamar zaitun. Malamai sun ce saboda yana da amfani na magunguna da yawa, mansa a yi amfani da shi, ‘ya'yansa a yi amfani da su, shi ma haka. Saboda haka sai aka ware shi aka faɗe shi. Inabi haka nan, dabino amfaninsa a jiki shi ma yana da yawan gaske. Ana iya cin shi a matsayin ai maganin yunwa, kuma.
Kuma ana cin shi a matsayin kamar kayan marmari, kuma ana cin shi a matsayin magani. To shi yasa duk Allah ya lissafa mana waɗannan abubuwa a matsayin shi ke yi fa, ba mai in ba shi ba. Me Allah ya ce?
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna, suka sanya ma Allah wato aljannu su zama ababen tarayya da shi, suna bauta ma mala'iku, sun haɗa su suna bauta ma Allah kuma suna bauta ma mala'iku kenan. Sai Allah ya ce wa khalaqahum, kuma gashi Allah shi ya halicce su, ya halicci aljannun ko kuma ya halicci su masu bauta masu. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin, suka ƙirƙiran ma Allah ‘ya'ya maza, kamar Kiristoci suka ce Isa ɗan Allah ne, wa iyazu billah. Hakanan su ma Yahudu suka ce Uzairu ibn Allah, Uzairu ɗan Allah ne, wa iyazu billah. Kaga sun ƙirƙiran ma Allah ‘ya'ya maza. Wa banatin, su kuma mushrikai na Larabawa suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, ‘ya'yansa ne mata. Kaga kowane sun ƙirƙiran ma Allah ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Sai Allah ya ce duk wannan sai bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, haka kawai saboda son zuciya. Sai Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Eh, subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki, amma yasifuna, gabarin abin da suke siffanta shi da shi, a jingina ma Allah ɗa, a jingina masa ɗa namiji ko ‘ya mace ko ‘ya'ya mata. Wannan abu ne mai nauyin gaske, shi yasa Allah maɗaukaki ya kore ma kanshi wannan. Ta yaya ake bauta ma, da za a tambaye ka to ya ake bauta ma aljanu? Ƙarara gashi na Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljanna, suka sanya ma Allah ababen tarayya na mala'iku na aljanu suna bauta masu. Duk yasa za ku ga an mai fataha, su ne shine maf'uli kenan. To kaga magana bauta ma aljanu ba tun yau take ba, har yau kuma tana nan a cikin al'ummar mu bata gushe ba. Za ka ga cewa ana bauta masu, domin yaya ake bauta masu? Gunki ake bauta ma, amma aljanin ake bauta ma. Malamai suka ce ai abin da ake bauta masu shine yi masu ɗa'a su aljanu ɗin, da umarnin da za su yi abi. Eh, sai umarni yau ka ji an sa mutum yana kiran ya dam da ya ilu, ya kaɗafa ya ilu, ya zalzala, haka wai sunan mala'i sunan aljani ne. Za a sa shi ya ta zikiri da shi, yana kira yana kira saboda ya sami biyan buƙata. Wannan kiran da yake bauta ne. Ko kuma a ce a'a, ga aljani ya ba da kaza da za a je a yi. Aljani ya ce a je neman wata buƙata, to buƙata sai ya ce ba zai bayar ba sai an yi kaza. Ya sa ka ce ka riƙa sallah ba alwala, ko kuma a'a sallar ka riƙa yi kana tsallake wata in kana so buƙata ka ta biya, ko kuma in janaba ta same ka kakkai wanka, ko kuma in za ka shiga in an maka sallama kakka ansa. Ya sai ya sa ka wani abu shi aljanin. Ta hannun wa zai biyo? Ta hannun boka, ta hannun ɗan bori. Shi ɗan borin ne shi ke alaƙa da aljanin. Su aljanin za su ce sai an yanka masu kaza, sai sun sha jini kaza, sai su me. Yau duk abin da kuke gani na faruwa, me yake faruwa? Yawanci duk bauta ma aljanu ne. Sai mutum sai ya je ya kawo jinjiri sannan za a yi kaza, sai ya je ya kawo nonon mace, sai ya je ya kawo al'auran namiji, sai ya je ya ƙwaƙulo ido. Duk wannan su ba da umarni ta hanyar bokaye, su kuma bokayen sai su baka umarni, kai kuma sai ka bi. To ba za su biya maka buƙata ba sai kayi abin da suke so. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ja mana kunne a can cikin ainihin wato cikin suratul Nisa'i, mun karanto karatuttukanmu na baya. Allah maɗaukaki yake cewa in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Ba kowa suke kira ba goma bayan Allah sai mata, wato ainihin suna kiran aljanu kenan, ko kuma wai mala'iku a matsayin wani suna bauta masu, ko kuma ba kowa suke kira ba face shaiɗan wanda ya kangare ya lalace. La'anahullah, Allah ya la'anci shaiɗan, ya tsine masa albarka, ya kwashe masa albarka.
Wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Da Allah ya la'anci shaidan bayan an fitar da shi daga cikin aljanna, an tsine mashi ya fita, an abin nan ɗin shi, to sai ya ce ma Ubangiji, lallai daga cikin bayinka sai na sami rabona na musamman. Eh, shine la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Shi yasa yau mu duba mu ga shaidan aikin da yake ta cikin al'umma. Ga abin da ya ce, wala udillannahum, wallahi sai na batar da su, wala umanniyannahum, wallahi sai na sa masu gurace-gurace. Kaga ɗan adam an sa mai buri, buri zai kaza kazan yana samu a sake mai kaza, kullum cikin buri. Wala sannan wala amurannahum wala yubattikunna adhanal an'am, wanda suke harkar kiyo can makiyaya, za mu umarce su, in ji shaidan, su riƙa tsatsaga kunnuwan dabbobinsu da sunan tsafi, a tsaga kunnen saniya, kunnen raƙumi, kunnen tinkiya, wai da nufin an mata kaza kaza ba zai same ta ba. Wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah, lalle zan riƙa umarta su su riƙa canza halitta Allah. Yau gashi nan kaga namiji yana ƙoƙari ya koma mace, mace tana ƙoƙari ta koma namiji. Kaga mutum yana tafiya yana shashshagidewa, shi ya zama ɗan daudu, ya zama shi ma mace. A'a, gaba ɗaya siffa halittarsa so yake canza ta. Wannan dai aikin shaiɗan ne. Allah ya ce wa man yattakhidhu shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Duk wanda ya riƙi shaiɗan a matsayin majibinci, masoyi, ba Allah ba, haƙiƙa yayi hasara, hasara bayyananniya. Ya'iduhum wa yumannihim, domin shi dai shaiɗan Iblis yana masu gure, wato alƙawura na ƙarya. Sannan wa yumannihim, yana masu gurace, gusa masu gurace gurace, za ku yi kaza, za ku yau ka ga yara ƙanana burinsu da suke babu kyau in ka gani yaro ɗan ƙarami, haka nan mata, haka nan maza, mutum ya gama rayuwar shi duk a gurace gurace, yana ciki mutuwa ta zo ta make shi. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shaiɗan ba abin da yake ma alƙawari ma mutane sai gururi, ruɗu kawai, ba abin da yake na gaskiya. Allah shi ke maka alƙawari na gaskiya. A wata cikin Sulkafi Allah ya ce afa ko afa nattakhizunahu ko afa tattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni. Yanzu kwa riki shi shaiɗan da shi da zuriyarsa. Wannan nake so in kawo mahallin shahid, wa zurriyatahu. Ashe shaiɗan yana da zuriya. Su waye zuriya? Mabiyansa cikin mutane da aljanu. Eh, huwa wa qabiluhu a wani wurin aka ce, da shi da wato kabilarsa wanda suke bin sa kenan, yan tawagarsa na mutane da aljanu. To shin yanzu kwa riƙe su auliya'a, ababan jibinta, min duni, ba ni ba, in ji Allah. Ka ga yau mutane ba su ma san Allah ba. Yanzu duk abin da ake ta karanto mana ayyuna cikin wannan kwanaki duk magana ne na a sa mu san Allah. Waye Allah? Shi ke kaza. Waye Allah? Shi ke kaza. Waye Allah? Shi ke kaza. To yau wannan ake so a raba mutane da shi. Kawai mutane su zauna kallo nazariya kawai da hasashe-hasashe kaza da kaza, su ba su komawa ga me Allah ya ce. Ga Ƙur'ani cike da bayanin yadda za ka san Allah kuma ka san shi ya cancanta a bauta mashi. Saboda haka dole ne mu lura da kyau, shaiɗan yana nan yayi alƙawari na halaka wani al'umma ɗin. Wata Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan. Allah ya ce shin ban yi alƙawari da ku ba ne ya ku ƴaƴan Adam, kada ku bauta ma shaiɗan? Innahu lakum aduwwun mubin, shi fa maki ne a gare ku mai bayyana na kiyayya. Ka dubi yau abin da ake ta a ban ƙasa nan, shaiɗan ake bauta ma. Shaiɗan shine Allah mutane, me ya tsara musu, me ya ce shi kenan. Allah ya ce wa ana ibuduni hadha siratun mustaqim, ni ku bauta man, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya har gidan aljanna. Allah ka sa mu gane. Saboda haka dole ne mu lura da kyau, shaiɗan yana nan, shi yasa kullum ake ta ja mana kunne mu nisance shi. Yana yin abubuwa daban-daban yadda zai raba mutane. Shi yasa a nan wurin sai aka ce wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Can mun ji yadda ake bauta ma aljanu da yadda ake riƙarsu, kuma har yau bai kau ba cikin al'umma nan tamu. Kaga mutum yana sallah amma da wani aljani da yake mu'amala da shi, yana sallah wani aljanin boka da yake zuwa wurin shi yake ba shi umarni, har wanda baka tsammani sai kaga suna da alaka da harkar bokaye da yan bori da irin wannan malaman tsibbin.
Wanda ba sa gaya masu mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. Allah ya tsare mu. Magana cewa sun ƙirƙiri masu ‘ya'ya maza, mun ji su waye ne, kamar Yahudu sun ce Uzairu ɗan Allah, Nasara sun ce Isa ɗan Allah, wa iyazu billah. Su kuma mushrikan Larabawa suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Saboda haka Allah ya kore makan shi wannan magana, ya ce subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah ga barin abin da suke siffanta shi da shi na jingina masa ‘ya'ya maza ko mata ko kishiyoyi ko wasu ababen tarayya. Duka Allah ya tsarkaka ga wannan. Allah ka tsare mu da shirka. Me Allah ya ce?
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Na'am. Allah Maɗaukaki ya ce, Badi'us samawati wal ard. Allah shi ne fa maƙagin sammai da ƙasa, anna yakunu lahu waladun, to ta yaya kuma zai zan yana da ɗa? Walam takun lahu sahiba, bai kasance yana da mata ba, ta yaya za a sami ɗa? Wa khalaqa kulla shay'in, shine ya halicci dukkan komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi ga dukkan komai shi masani ne. Ka dubi dan Allah yadda ake tsage mana tauhidi, yadda ake tsage mana da raddi ga wanda suke jingina ma Allah abin da bai dace ba. Badi'us samawati wal ard, maƙagi kenan. An ce bada'a da ainun, abin da aka ƙage shi ba tare da an ga samfuri ba. Ko badi'us samawati wal ard. In an ce khaliqus samawati wal ard, mahalicci kenan. To amma an ce badi'u, maƙagi, Allah ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ya ga samfuri daga wani ba. Daga nan malam nan Ibn Kasir ya ce daga nan ma summiyatil bid'atu bid'atan, daga nan aka kira biɗa sunanta biɗa, saboda me? Li'annahu la nadhira laha fi ma salafa, domin ba ta da kwatankwacinta cikin abin da ya wuce a cikin addini. Abu ne an gama shi komai, an saukan ma annabi ya isar, kwatsam yau kai sai ka zo ka ce ga kaza a yi, sai a kira shi biɗa, saboda me? Bai da irinsa a cikin addini. To haka sama da ƙasa, Allah bai ga samfurin ta wurin kowa ba. Yau ko duk wani abu da za a yi sai an ga samfurin wurin Ubangiji, sai an ɗauki tarkacen Ubangiji da ya halitta ko a sama ko a ƙasa, sannan sai ka ga an samar da abin. Amma da sunan ka ce wai haka kawai ka ƙagi abu baka ga wani irinsa ba, Allah shi ke yin wannan dan a nuna mana rububiyarsa. To wanda ke wannan, anna ya kunu lahu waladu, ta yaya kuma za a ce yana da ɗa? Ta yaya? Ai abin da ban mamaki ko? Wanda yake shi sama da ƙasa da duk abin da ke cikinsu, daga ciki wannan ɗan da ake jingina mai shi ma yana cikin halittun nasa ko? Sannan walam takul lahu sahiba, ai bai da mata. To wanda bai da mata ko ya za a ce? Tunda Allah haƙƙi wato hikimarsa ta hana a sami ɗa ba tare da mata ba ko? Shi ya halicci Adam ba uwa ba uba, ya halicci Isa ba tare da uba ba, aka halicci Hawwa'u daga Adam ba tare da uwa ba. Kaga wannan duk shi yayi, amma bayan nan kuma halitta sai ya sa ta sai an haɗu tsakanin ɗa namiji da mace. To asalan shi Allah bai da mata, balle kuma a ce yana da ɗaki nan. Kaga wannan akwai rashin tunani da rashin hankali jingina ma Allah waɗannan abubuwa, domin ita mata da za a haɗu daga nan a sami ɗa sai an sami munasaba, sai an sami tajanus. To kaga Allah akwai abin da ke daidai da shi? In ka ce mata wacce za ku haihu, to ai sai za zama komai naku ɗaya ko? Ƙwayan halitta ɗaya, in an sami kwanciya za a sami ɗaya, ya samu kaza kaza. To Allah za a yi mashi wannan? Allah shi ne mahalicci uwa, ba wani abu mai kama da shi, babu wani abu la yunasibuhu. Ibn Kasir ya kawo wannan, ya ce ai wal waladu innama yakunu mutawallidan baina shay'aini mutanasibai. Shi ɗa ana samun shi ne tsakanin ababa biyu masu dacewa. Wallahu ta'ala la yunasibuhu wa la yushabihu shay'un min khalqihi. Ba wani abu da ke kama da Allah na halittunsa, balle har a ce daga nan kuma an haɗa an sami ɗa. Li'annahu khaliqu kulli shay'in, kai ai shine ma mahaliccin komai. Haka aka gaya mana nan, khaliqu kulli shay'in, mahaliccin kowa da komai ko? Komai da ka san halitta ne, fararre ne, to halitta ce ta Allah.
Shine khaliqu kulli shay'in. Fala sahibata lahu wala walad. Bai da mata, bai da ɗa, kama ƙala ta'ala wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Ko? A can cikin suratu Maryam Allah ya ce wa qalu, suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada, wai Allah ya riƙe ɗa, wa iyazu billah. Wannan magana Kiristoci ce. Laqad ji'tum shay'an idda. Kai, sun zo da wani abin wato abin kyama, shine iddan. Takadu samawati yatafattarna minhu. Wannan maganar tasu samai da ƙasai ta kusa ta tsatsage, sama ta kece, ƙasa ita ma haka, watan shaqqul ardu, ƙasa ita ma ta tsatsage, wata khirul jibalu hadda, duk duwatsu su rikirkito gaba ɗaya su fanfatse saboda me? Jingina ma Allah ɗa da Kiristoci suke, magana ta girmama. An da aulun rahmani walada, wai su kira su ce Allah yana da ɗa. Wannan magana ce mara kyau. Shi yasa yawan wanda suke ɗaukar Kiristoci su ma suna da addini, ai ƴan uwa ne, ba komai, har ma ana ƙaunar su. Wannan hauka ce. Suna faɗin maganar da take fa, maganar da suke furtawa ta kusa ta sa sama da ƙasa ta kekkece, duwatsu su rigirgizo. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai dace ba, bai kamata ba a ce Allah ya riƙi ɗa. In kullun ko in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da ke cikin samai da ƙasa gaba ɗaya za su zo ma Ubangiji ne suna matsayin bayi gobe kiyama. Ba wanda zai zo a matsayin wani ɗanka ne ya Allah, a ni ƴarka ce, babu kowa. Duk gaba ɗayan wanda suke cikin samai da ƙasai na mala'iku da aljannu da mutane, ba wanda zai zo ma Ubangiji face zai zo mai ne a matsayin atin rahmana abda. To ba Isa na ciki ba, Uzairu na ciki. Laqad ahsan wa laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya ƙididdige su, ya sani, ba kamar yadda muke rayuwa ba. Hukumominmu ba su san adadinmu ba, ba san mu nawa ne ba, gidajenmu nawa ne, 'ya'yanmu nawa, haka muke kara zube. Shi ko Allah laqad ahsahum wa addahum adda. Duk halittar da yake da su sammai da ƙasai ya lissafe su, ya ƙididdige su. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, dukkan su za su zo ma Ubangiji gobe kiyama, kowa shi kadai, fardan, ba wanda zai zo tare da wani, ga shi na ja mai gora, shi zai mai kaza, a'a, kowa shi kadai zai zo haihuwar uwa shi, kamar da karatunmu na jiya ya biyo ta kan wannan. Na ga kama an nuna man lokaci, taƙila na zaton za mu wuce nan. To abin da ya sauƙaƙa kenan, waɗannan ayoyi masu albarka wanda suke ƙunshe da tauhidi na rububiyya, tauhidi na kaɗaita Allah da rububiyarsa, wanda shi ke wajabta mana mu kaɗaita shi da bauta masa. Allah Ubangiji ainihin kai mana gafara. Ƙarshe aka ce wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah shi ga dukkan komai masani ne, ya san abin da kowa yake yi, wanda ya bauta masa shi kaɗai ya sani, wanda ya haɗa shi da wani ya sani. Allah ka ba mu tauhidi, Allah ka ba mu tsarkake ka da bauta, Allah ka sa aljanna ce makomanmu. Wannan wata da muke ciki alkhairansa Allah ka haɗa mu da su, ni'imar da kake ciki da rahama da gafara duka Allah ka sa mu a ciki. Bayinka da suke neman wato shayarwa ka ya Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka sauka mana da ruwa mai albarka, Allah ka sauka mana da rahamarka. Bayi da yawa da suke neman addu'a Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, na shari ka canza mana su zuwa ga alkhairi. Yanayi da muke ciki na wannan annoba da damuwa, Allah kai ka san halin da muke ciki, kai ne kake saukar da komai kuma kai kake yaye komai. Ya Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka saukar mana da albarka. Shugabanninmu Allah ka riko da hannunsu, Allah ka nuna masu gaskiya gaskiya ka ba su ikon binta, ka nuna masu ƙarya ƙarya ce ka ba su ikon guje mata. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.